Kabiru, ba gashi ba gwamnan Delta ya fito daga PDP ya dawo APC.
Kai, amma abin nan fa da ban mamaki, Alhaji Garba.
A hankali nake gaya maka maganar nan, kana jin kaman wasa. Yanzu kaga ɗaya bayan ɗaya gwamnonin can 11, yanzu ga ɗaya ya dawo da suka ce ba za su koma maja ba ko?
Kuna ba su manyan kuɗi.
Bari maka wani albishir, Kabiru.
To.
Wannan gwamnan duk abin da ka kai da yawun wannan gwamnonin raguwa yayi.
Eh.
Ai APC ta zama jakar arziki. Ka gane wani abu?
A'a.
Ganduje fa kawai ake jira ya sa ranar karɓar kowa.
Eh.
Ganduje baban jam'iyya, Ganduje.
Amma dan Allah kada ku karɓa Kano.
Saboda ka gani ba na sharri, ni ba ruwana.
Dan Allah ku karɓi kowane gwamna, amma kar ku karɓa Kano, Alhaji Garba.
A duk gwamnan da yake Najeriya ya da APC sai mun karɓe shi.
An na Kano?
Duk gwamnonin Najeriya muka karɓi na wani gari ma bare na Kano.
Mutanen da aka waye gari sun yi rusau, Alhaji Garba, to ina za ku da wannan nauyin?
Ai istighfari maganin zunubi ce.
Eh.
Ko ai to ba ya huta in Allah yadda.
Ku tausaya 'yan kasuwar Kano, kan ku karɓi su ko da sun nuna.
APC murna ɗaya bayan ɗaya, wanda ma baka zata ba zai shigo APC a Najeriya zai
Ban hana kowane gwamna ku karɓe shi ba, amma banda na Kano kan ku karɓa. Kanawa sun ce ba sa so.
Alkhairi ko kai shiru, Kabiru.
Ba fa saƙona bane, Kanawa ne sun ce ba sa so.
Ba ruwan Kanawa da zancen ka, ni zaka ga Kanawa.
A bari wa 'yan kasuwa su musu hukunci, Alhaji Garba.
Wannan gwamna ya shigo da sa'a.
Kun san an wayi gari wasu ɓata gari suna ta kwandagwari da yaɗa labari iri-iri cewa Najeriya ta faɗa cikin haɗari dangane da wutar lantarki, na cewa za a daɗe a gidan jiya, duba da yadda aka ce an ware naira biliyan 10 domin samar da wutar sola a fadar Bila da ke birnin tarayya Abuja. Wannan ta sa Alhaji Garba Kore Dawakin Kudu ya zo a wannan rana yana faɗin babu shakka wannan al'amari ya yi daidai, inda ya ce a ta fadar mulkin Amurka da wutar sola ake amfani shekara da shekaru. Abin da ya ce wannan tsari da shugaban ƙasar ya, babu shakka an yi tunani, domin dai sola ci gaba ne a wannan ƙarni. Suna maraba, wanda yake jin ba a yi daidai ba dan Allah ya koma ya zauna ya diba, daga baya zai gane gaskiya wannan lamari.
Kabiru, ya kake kwaramniya?
Kwana biyu mutane sun ce kai ne kusani, na ce kuɗi ka sha kawai ka sha kwana ka bar na gefe.
Muna godiya mutane da suke tuntuɓar mu ina muka shiga.
Eh.
To muna godiya. To Kabiru, ka ji fadar shugaban kasa wani yunkuri da ta yi na kawo nasara akan hasken wutar lantarki, ko in ce da kai wutar sola ko?
Amma na ji mutane suna ta cakaki da karaɗi kan wannan batu.
Ka taɓa ji an yi abu an yi shiru a duniya, ko kisa ko rayuwa ko samu ko rashi ko ƙarya ko gaskiya?
A'a.
Ai duk abin da ka motsa a Najeriya ko a duniya sai wani ya ce wani abu, kamar yadda kai ma ka ce wani abu.
To.
Eh, wannan ba komai, muna dai fatan alkhairi wannan
Batu ne da aka ce an ware naira biliyan 10 wajen samar da hasken wutar lantarki, wato sola, saboda wuta ta yi tsada. Har wasu 'yan Najeriya ke cewa sun fidda rai daga tsarin samun wuta a Najeriya tun daga gwamnatin tarayya, ofishin shugaban ƙasa sun koma aikin sola.
To ai abin da mutane suka manta, fadar shugaban ƙasa Amerika sola ce sama da shekara nawa. Duk lokacin Jimmy Carter haka tarihin yake. Kaga su idan zaka kallaci wannan al'amarin sai ka ce to idan har mai jan kunne zai dage haɗa sola saboda kaucewa haɗarin rashin wutar hasken wutar lantarki, to me laifin fadar shugaban ƙasa a Afirka ta yi wannan?
Kuma ko ba komai, ni dai a tunani na wutar da Bila take sha yanzu kaga in ba sa sha al'umma za su ƙaru da ita.
Za a sake ta ta shiga duniya, dole ne a kaɗa ta wani guri an rage. Kuma su daman guri ne da yake wuta dindindin. Kaga dai babu yadda zaka ce Bila ba wuta.
Gaskiya ne.
To mu duk abin da zai zama alkhairi ko ci gaba, mu ba za mu hana shugaban kasa yayi ba. In ma mun ce yayi ko ba mu ce yayi ba, in alkhairi ne yazo yana yi, ai abin da ya kamata yake ba buƙatar ma wani ya ce yana goyon baya.
Ai ko 'yan Najeriya suna suka wannan tsari.
Ba abin da ba za su soka ba dan Najeriya. In dai dan a ce da kai, in dai a duniya ne ka duk abin da kai yunkura zaka sai wani ya ce wani abu.
To fa.
Eh, wannan haka tsarin yake yi.
Wato suna ɓata lokacin su ne, ba su da aikin yi.
A'a, ba wai ɓata lokaci ba, su dage. In suna da gaskiya sai su gani, in ma ba su da gaskiya sai su gani. Su mutane ba za ka hana su faɗa albarkacin bakin su ba.
Gaskiya ne.
Eh, shi za aka ce siyasar rigar yanci ai, Kabiru.
To kuma a cikin jarida da ka turo min na ga yadda ake kalubalantar shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu.
To.
Da cewa shi ke lafta Wike manyan kuɗi domin ruguza jam'iyyar PDP a wannan ƙasa, in ji shugaban jam'iyyar PDP na jihar Rivers.
To an sai mu gode musu masu wannan tunanin. Ai kwarewa ce ta siyasa wannan ai. Ka tara ka tara can, ka hada can, ka hada can. In dai zai bai dan wata jam'iyya kuɗi, ya kaga dole mu ma mu ji kenan ko?
Wai ba ku da ƙarfin da za ku yi nasara sai kun haɗa fitina a cikin ƙasa.
To ai duk wani ƙarfi na Allah shine ƙarfi. Ba wani mai ƙarfi in ba Allah ba ai. Amma nema wajibi ne, ko ba haka bane?
Gaskiya ne.
Kuma in baka fito ka nema ba ma ai Allah ma ba zai baka ba.
Kai ma ka yadda ba za ku iya nasara ba sai kun haɗa rigimar.
A'a, mu nasara ai akan ta muke, akan nasara muke. Shi wancan mai magana da zaka lura da shi, mukan yi zance ni da kai, ai kaman ya haska zancen mu ne a duniya dan ya tabbatar da duniya zancen da muke ni da kai ba ƙarya bane, gaskiya ne. Ba nan muke magana muka ce PDP ta APC ba ce?
Gaskiya ne.
To idan wani dan PDP iyin kure faɗi irin abin da muka faɗa, kaga ba mu musu ƙarya ba kenan ai ko?
Gaskiya.
Ni na taɓa kallon PDP a wata jam'iyya ba jam'iyyar Tinubu ba?
Wato baka da wannan zance ba, rudu ne kawai.
Da magagi.
A'a, shi abin da ya faɗa ɗin ka ɗauka haka ɗin ne, ba wai ban yadda ba ne, ka ɗauka haka ɗin ne, haka ɗin ne ai siyasa ce.
Gaskiya kowa tsiransa ya gudu da lamba mai ƙarfi.
Ya gudu da lamba mai karkabir, me laifi in mun taimaki PDP da mutanen PDP don su taimake mu, me laifi?
Haka yake wannan tsari na siyasa.
A to baka ji ma gwamnonin saboda adalcin shugaban kasa ba suka ce ba za su yi maja ba?
Wannan baka tsammanin eh kawai?
Suka ce da su maja gwara su yi APC. A'a, kyakkyawan zato. Yanzu wancan mai magana ba dan PDP ne yi magana ba, Kabiru.
To sai mako na baba.
To mu muka sa shi magana da muke ma da koyi yanzu, Kabiru, ba gashi ba gwamnan Delta ya zama wa duniya ya fito daga PDP ya dawo APC.
Honorable Sharif. Kai, amma abin nan fa da ban mamaki, Alhaji Garba.
A hankali nake gaya maka maganan nan, kana jin kaman wasa. Yanzu kaga ɗaya bayan ɗaya gwamnonin can 11, yanzu ga ɗaya ya dawo da suka ce ba za su koma maja ba ko?
A kuna ba su manyan kuɗi.
Bari maka wani albishir, Kabiru.
To.
Wannan gwamnan duk abin da ka kaya da yawun wannan gwamnonin raguwa yayi. Ai APC ta zama jakar arziki. Ka gane wani abu?
A'a.
Ganduje fa kawai ake jira ya sa ranar karɓar kowa. Ganduje baban jam'iyya, Ganduje.
Amma dan Allah kada ku karɓa Kano.
Saboda ka gani ba na sharri, ni ba ruwana.
Dan Allah ku karɓi kowane gwamna, amma kar ku karɓi Kano, Alhaji Garba.
A duk gwamnan da yake Najeriya ya da APC sai mun karɓe shi.
Har na Kana?
Duk gwamnonin Najeriya muka karɓi na wani gari ma bare na Kano.
Mutanen da aka waye gari sun yi rusau, Alhaji Garba, to ina za ku da wannan nauyin?
Ai istighfari maganin zunubi ce. Ko ai to ba ya huta in Allah yadda.
Ku tausaya 'yan kasuwar Kano, kan ku karɓi su ko da sun nuna.
APC murna ɗaya bayan ɗaya, wanda ma baka zata ba zai shigo APC a Najeriya zai
Ban hana kowanne gwamna ku karɓe shi ba, amma banda na Kano kan ku karɓa. Kanawa sun ce ba sa so.
Alheri ko kai shiru, Kabiru.
Ba fa saƙona bane, Kanawa ne sun ce ba sa so.
Ba ruwan Kanawa da zancen ka, ni zaka gaya Kanawa.
A bari wa 'yan kasuwa su musu hukunci, Alhaji Garba.
Wannan gwamna ya shigo da sa'a.
Ina kallon mu leƙa ƙasar Faransa, mu ƙyale wannan magana ta PDP aka.
To mu je Faransa, mu je Faransa.
Ka san shugaban jam'iyyar APC na ƙasa Baba Ganduje Khadimul Islam wal Muslimina.
Ganduje gandun aiki.
Ya je ya ƙaddamar da kunshin shugabancin jam'iyyar APC a ƙasar Faransa. Wanda ya nemi haɗin kansu kuma suka yi alƙawari.
Haka ne.
Wanda amma shugabar APC reshen Faransa Amina Baba Suzuki ta nemi goyon bayan al'umman Najeriya su shiga jam'iyyar APC a ko ina suke.
Ai kaga da ya tafi da mun faɗa ko?
Wannan ba san a sani bane kiran sallah da usur.
Zan a sani ne mana, muna so ai a sani din ne.
To.
Wannan shine amfanin jarida da rediyo ai.
To amma a ce Najeriya ma ana ƙoƙarin wargatsa ku ka ce kuna tafiya Faransa.
Wa zai wargaza mu? Ka ga Kabiru.
Na'am.
Mutanen mu duk inda suke mutanen mu ne. Ko ba za wanda duk ya gayyaci shugaban jam'iyya na ƙasa kamar Abdullahi Umar Ganduje a matsayinsa na shugaban jam'iyya na ƙasa, uban ƙasa, kaga yayi takakkiya ya tafi Paris, ya je ya gana da waɗannan shugabanni masu albarka, kuma an yi bikin rantsar da su, har ma tana kira cewa 'yan Najeriya su shiga APC. To gashi nan ba gashi nan ba muna ta karɓa.
Amma wani ya ce ina amfanin baɗi ba rai.
Babu amfanin baɗi ba rai a gun mara rai, ai da sauran masu rai ko?
Wai haka wannan tsarin yake APC a Faransa?
A'a, ai ba Faransa ba, ka ga Saudi Arabia muna da APC suna nan. Birtaniya muna da APC suna nan. Nan in ka tafi kamar Niger muna da APC mu suna nan. Ko ina ka zaga a duniya akwai jam'iyyar APC tana nan da reshen ta, kuma ta yi shugabanci, kuma ana nan za a yi zaɓe. Ƙuri'a ce gangan ko zami gangan ko zami na duk duniya mu haɗu ƙuri'a mu. Kuma kowace jam'iyya ma tana da shugabanninta a wata ƙasa. Ai ba jam'iyyar APC ce kawai da shugabanni a wata ƙasa ba.
Menene kake kallon tasirin wannan tsarin tafiyar ku?
Shi ne amfanin wayewa da intanet da aka samu, ci gaban kenan da aka samu. In da ne ba ƙirga ƙuri'a ake ba, a tara.
To fa.
A haɗa a ɗauka a buhu a ce ga ta nan daga wani kaza guri kaza a jira.
Wa ba ku da tsoro ko fargaba?
O a'a, kana yawan kalmar nan, Kabiru. To shi mai rai ba duk kullum yana cikin ba tsoron ne yake saka shiga aljanna ba? Matsoraci ba shi yake shiga aljanna ba, Kabiru. Ai mai tsoron talauci shi yake neman kuɗi.
Ai abin da yasa na kawo wannan magana ta tsoro, ka san gwamna na jihar Kaduna Uba Sani.
To.
Ya ce ba shi da fargaba ko tsoron jam'iyyar SDP a Kaduna a zaɓe na gaba.
To ina ma take jam'iyyar SDP, ina take?
O mota zai hawa take doki nace ka ji fa.
Ina take ma? Ai ba ya hawo mota ba, da hannu ma zai nauye.
Eh?
Wannan dokin ne sa kafa ma Uba Sani tun kuɗe da kafa, ba sai ya hawo mota ba.
Kai Alhaji Garba, kai Alhaji Garba na baba.
Ka hawo mota Uba Sani sa kafa ka tun kuɗe, in ba za ka iya farin zuwa Kaduna ni.
Wallahi tallahi dai kam.
Ni sai in zo tattake dokin da kafa ta ni ba.
Kai Alhaji Garba.
Yau ina wani doki yake a Kaduna? Ko sabon ɗin doki ba za ka gani ba.
Kana kallon jam'iyya mai doki wadda 'yar Rufa'i ya fito daga Kaduna take a Kaduna.
To tana ina ma a Najeriya ma? Ya tafi kawai zai tafi kilakilai daga bishiya.
To fa.
Ai tashin kilakilai ne kawai akan bishiya, Kabiru.
Ban gane kilakilai ba.
Manta da wannan zance, zancen wofi ne, Kabiru.
To akwai kuma tsohon shugaban ƙasar Najeriya Goodluck Ebele Jonathan, ɗan Najeriya da har yanzu shugaban da a iya cewa 'yan Najeriya ke mararinsa. Ya ce ba ya buƙatar ga ɗan Najeriya cikin wahala fa.
Eh, ina yaba masa, na gani, ai ba ni na tura ma jaridar ba.
Ka gamsu da furucin kenan?
Na gamsu, ai ka san shi ya wani abu a Najeriya ko baka kaunarsa sai ka yaba masa.
Wato kalamansu sun fi na Obasanjo daɗi.
Wa zai haɗa? Ai.
Ka ga ba ma kalamansa zaka kallata ba shi. A tarihi shine aka yi hand over da shi ina shugaban ƙasa salin alin.
Cike lafiya baka lafiya.
To duk ɗan Najeriya yana kishin wannan, sai dai ba ɗan Najeriya na gari bane. Idan yayi magana sai mu girmama shi, muna girmama Jonathan. Amma Najeriya ta yi ma gudun zomo da kwikwiyo.
Ban gane ba.
Gudun zomo da kwikwiyo. Yanzu kwikwiyo ya kama zomon ya tashi ba.
Abin na ikon abin fa cikin ikon Allah ne, hakan zai iya faruwa.
Eh, in ya tada shi ma yana bacci idan ne. Eh, to amma wannan zomon mun
Ai ba abin mamaki bane makwacin kai kuɗi ya biya matarka kuɗin maka ce kuma tare za su tafi ko umara.
An daɗa yana faɗan wannan gurin lalatattu. Ce ne na lalatattu wannan, Kabiru.
Ya Alhaji Garba, ba za ka bari ba ne ma bakin ciki ya ce Allah tsare hanya an dawo.
Ya zace ne na lalatattu, Kabiru, wannan ba zancen mu mun.
Kai Alhaji Garba.
Ya riƙe, Kabiru.
Da ya riga ubansa auren fari fa duk wannan aikin yiwa ne.
Kaga an zube ai. Eh, amma dai an tur.
Na baba mai abin mamaki, duniya almara.
Haka yake, Kabiru.
To akwai AA Zaura naka.
To.
Wato wata ƙungiya ta karama shi a matsayin jakadar zaman lafiya ba a Najeriya ba har yankin Afirka.
Jakadar zaman lafiya.
Eh, na Afirka.
To.
Na ce dan biri ya kama da mutum idan wani ne ya kashe kuɗin na a jam'iyyar APC aka ce ba a bashi wannan mukami ba, da tuni ya fara motsi ta ƙarƙashin ƙasa.
Da ta buga jere fushi. Wata da ta kamar wannan ƙungiya muna gode mata.
Gaskiya dai kam.
Kungiya Allah saka mata da alkhairi, ta karrama ɗanmu kuma ɗan uwanmu, aminin mu kuma abokin aiki.
Kuma ya cancanta na ɗin ko?
Ya cancanta a nan, ya cancanta, babu hasada ba giba a ciki.
Amma dai Baba Ganduje ana mai tuni ko?
Ana yi masa mana kullum.
Na ga shekara 2 ta tafi ana nema a shiga ta uku ko mukaminsa bai zo hannu ba.
Wannan ai daga Allah ne, rabo ne ai. Eh, rabo ne ai, abin nasibi ne Allah za a yi kuma za a yin Allah yadda.
An daɗe fa ana ruwa ƙasa na shanyewa.
Bata shanye teku ba, ƙasa bata shanye ruwan teku ba.
Na baba, na baba.
Maliya babban guri, ruwan ki sai dai Allah.
Akwai kuma ministan tsaron Najeriya Badaru Abubakar dan mutanen Jigawa.
Babban minista na tsaro.
An samu wani masanin tsaro da ake kira Ofialo.
To.
Ya ce ya kamata ya sauka daga mukaminsa, ba zai iya ba.
To.
Eh.
To duk yadda aka yaje ganin sa ne ya ce ba zai gan shi ba.
Ban gane ba.
Ka san ai wata ma da ya tsaya da yawa mutane suka ce me yasa ya karkace.
To.
Sai wata ma ana cin gyaran ta.
Subhanallahi.
Idan dan adam ya kallaci Badar ya ce aikinsa bai iya bai sauka, ai ma adalci ma.
Dan me?
Daidai ai sai Allah. Kabiru, ai ka san Badar da ai bawan Allah ne ko?
Gaskiya ne na baba.
Iya ƙoƙarin sa zai yi ko?
To sai ma kuwa.
Kuma ka san karambanin ɗan kallon ƙwallo.
Ya karambanin kallon ɗan ƙwallo yake?
Yana kallo yana cin gyaran coach, yana cin gyaran mai wasa. Dan ina gumi ina yarfewa ina gudu ina harin ina kai hari ko?
Kuma da za a ce cire riga ya shigo filin ba zai iya jefa ƙwallo a raga ba.
Ko tsalle ba zai iya ba, zai kama nihi, amma yana waje ɗaya yana dura dan bal a her.
Subhanallahi.
Kai dai dan bal ibal ɗinka in da rabo sai ka ci bal.
Wato an makara.
An makara ƙwarai da daɗewa, wannan mai zance muna yaba masa, sai dai mu ce da shi ya makara.
Na baba, na baba.
Eh, haka yake, Kabiru.
To da me za a rufe mana?
Badar sai dai Allah, Badar ikon Allah ne, Badar yana iya aikinsa, kuma Badar Allah ne yake taimakonsa da shi. Kaga da Badaru da Ribadu da Matawalle da Kirisofa Musa, kana ji? Da Kirisofa Musa, kana ji ko? Waɗannan ko tuntube ɗan Najeriya yi zai ce laifinsu ne ba su ɗauke dutse akan hanya ba.
To fa.
Eh, ai su aka ba ido yanzu, su ne zuciyar gwamnatin tarayya.
Wato su ne masu laifi a ƙasar nan ne.
A yanzu dan Allah dan Annabi baka ji irin harin da ake kai Ribadu ba?
Na ji, na gani.
Mata su kai ma hari na magana, maza su kai ma hari, Ribadu ka kasa, Ribadu ai za ruɗaɗɗe ne da zai ajiye kujerar ma.
Subhanallahi.
Eh, Ribadu ikon Allah, yana jin su Fulatani da haƙurin manya.
Na baba, na baba.
Ko ya gaura kan kada ki Ribadu, kada ki Ribadu, ka ji ba ai kuka ba, sai ka koma kan Badaru.
To fa.
An kada ki Badaru, kada ki Badaru, ka ji Tinubu bai ce koma ba, sai ka koma kan Matawalle.
To fa.
In ka tuƙi Matawalle, kai iyayenka a Najeriya da adawa ka ji ba kula ka ba, sai ka koma kan
Christopher Musa.
Christopher Musa, sai ka koma kan Christopher Musa ɗan Kaduna mai yawan mahasada.
To da me za a rufe mana?
Muna godiya ga Allah, muna godiya ga wannan yunkuri na gwamnatin tarayya akan fatafatar da ake ta a ga an kawo gyara a Najeriya da ci gaba. Jama'a na gari ku.